Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwaɗayi mabuɗin wahala, kashi na 10. Babu wanda ya tunanin sallah muka ci gaba da soyayyarmu, ‘'yan shafe-shafe da taɓe-taɓe, yayin da da daddare muka ɗora daga inda muka tsaya. Yayin muna alƙawarin aure da tarin dukiya, ni kamar na ci gaba da lulawa da shi duniya ta daban. Mun kai makura wajen shagala muka jiyo ihun kururuwan mutane suna faɗin, "Wuta, wuta, a taimake su, akwai mutane a ciki, su biyu ne shi da yarinyarsa, don Allah ku taimaka jama'a." Ta ina? Daga ni har shi muka kalli juna a firgice yayin da hayaƙi ya fara shigowa bedroom ɗin da muke kwance. Babu wanda ya tunanin saka kaya, haka muka kwasa da gudun bala'i. Muka yi hanyar fita, sai dai wutar daga bakin ƙofa take. Dan haka cikin tashin hankali na soma ihu ina kiran sunan Babba, yaya Asaddiku, dan Allah ku taimaka mani jama'a, ku taimaka. Na shiga uku, na lalace, wayyo Allah, astaghfirullah, na tuba. Jama'a ku taimaka mani, dan Allah ku taimaka mani, ba na son na mutu. Ni dai ban kuma sanin inda hankali na yake ba sai farkawa ne na ganna a kwance a bisa gadon asibiti, yayin da hannuwana da abin da ya kugu na zuwa ƙasa duk sun ƙone, fuskata kuma lafiya lau. Lokacin da na ji ana faɗin sanata ya rasu, wai har iyalansa sun zo suna neman kashe ni tare da tozarta ni a cikin asibitin. Na ƙara kiɗimewa yayin da na fashe da wani irin mahaukacin kuka. Ina tambayar me yasa ni ban mutu ba, me yasa ba su kashe ni ba, me yasa har yanzu nake raye? Na gama shiga uku, na lalace, domin babu wani abu da ya rage mini duniya na jin daɗi. Na riga ya na ruguje rayuwata baki ɗaya. Na tabbata rayuwata ta gama tabewa, na zo duniya a banza zan koma a wofi. Shin me zan faɗa wa Baffa, mutumin da ya jajirce ya bani tarbiyya tare da ilimin addini? Da wani ido zan kalli yaya Asadiku, mijina mai ƙaunata, ya ciyar da ni, ya shayar da ni da halak. Ko so ɗaya ban taɓa neman wani abu a gurinsa na rasa ba, amma yau gashi kwaɗayi yana neman buɗe min wahalhalun rayuwa. Shin ina da sauran ƙarya da ta rage zan musu? Bayan zandar haihuwa uwata aka fito ni daga gidan namiji? Rantsa ido na ne gam ina jin duniyar gabaki ɗaya ta mini zafi. Yanzu kam rayuwata bata da wani amfani. Ji nake na gwammace mutuwata da rayuwa. To idan na je gurin Allah me zan faɗa masa? Menene makomata? Kai tsaye na bawa kaina amsa, jahannama. A gida kam tun ya Asadiku na tsammanin isowata, yayin da ya so mini tsirina mai zafi kamar yadda na buƙata, tare da yogurt mai ɗan karen sanyi, ya yi jigum yana jira na. Har ya fi dare daga dawowata, domin har 10 dare ban dawo ba. Ga kuma wayata san bata shiga, don haka hankalinsa ya mummunan tashi. Ya nufi gidan Shafa'atu domin na gaya mishi da ita za mu tafi. Sai dai ta faɗa mishi ita san bata ma san da gaisuwar ba, domin duk jiya ko ƙofar gida bata fita ba, sannan rabon da mi waya har ta manta. Cikin mamaki ya kalle ta, yayin da wani sashi na zuciyarsa ya tunatar da shi, wataƙil dan kar ya hana ni ne yasa ne ƙarya da Shafa'atu za mu je. Don haka ya karɓi lambar Khadija wacce nace zan je gaisuwar mamanta. Ya kira ta amma sai ta ce mishi ita ma ban zo ba, kuma mamansa na nan a raye babu abin da ya same ta. Bai yadda ba sai da ya tashi mota ya je Kankiya ya tabbatar da ban je ba. Gashi kuma wayata har lokacin taƙi. Ya shiga tashin hankali tare da neman ɗaukin Ubangiji. Ya dinga yawo saƙo da lungu yana nema na, yayin da ya fita cikin hayyacinsa idanunsa suka sauya kala. Haka jijiyoyi suka fito masa ruɗu-ruɗu a tsakiyar goshinsa. Tambayoyi ne bila adadin ke yawo a tsakiyar kansa. Ina na je? Me yasa na masa ƙarya? Lafiya nake? Ko dai guduwa na yi? Amma me zai sa? Ko gida na tafi? Girgiza kai yayi da sauri domin ya tabbata babu ba zai bani in zauna ba har yanzu. Karfe 3 na dare ya nufi gidanmu, ya kwankwasa ƙofa aka buɗe mishi, ya kutsa kai har cikin ɗakin Alaramma, a ruɗe yake faɗin, "Ban ga Zainabu ba, Alaramma, ban ga Zainabu ba." Ya fashe da wani irin kuka haɗe da zubewa a bisa gwiwoyinsa. Alaramma da ke bacci ya haska fitila a ruɗe na tambayarsa, "A Saddiku, lafiya me ke faruwa? Ina Zainabun take? Ko sace ta aka yi?" Cikin kuka ya faɗa mishi yadda muka yi. Bai rage da shi komai ba, sannan ya sanar da shi har Kanki ya je amma an ce ban je ba. Ya kuma bisa katifa shi ya dafe kai yana salati. A hankali ce, "Ka tabbata haka kuka yi?" Ya gida mishi kai yana kuka. A hankali ya ce, "Zainabu ba yarinya bace a Saddiku. Tunda har ta iya makare ga inda za ta je kuma bata je ba. To ko ina ta kai kanta kuma dole ta dawo gida." Cikin kuka ya ce, "Baffa, ina tsoron wani abu ya samu Zainabu, ina tsoron ta faɗa hannun mugaye, wallahi ba rigita da komai ba, me yasa za ta tafi ta banni?" Kasa magana Baffa yayin da ya miƙe ya shiga ɗakin Umma, ya sanar mata cewa na gudu. Shi kam Asadiku cikin kuka ya ce, "Ba guduwa ta yi ba Baffa." Ya ce, "To me ta yi Asadiku? Ina ta je? Da izinin wa ta fita? Me yasa ta kashe wayarta?" Duka baka da amsoshin wayannan tambayoyin. Zainabu diyata tun daga sanda ta sauya hali na fara kokonto a kanta. Wallahi na tabbata duk inda ta je ba gurin kirki take ba, domin babu wata ɗiya mace mai daraja da za ta fita ba tare ta sanar da mijinta hakikanin inda za ta je ba. Babu wanda ya rintsa a cikin su, yayin da Alaramma ya kafe cewa duk inda na je babu makwani na kai kaina, kuma wallahi al'azim babu inda zai je nema na. Yadda na tafi haka zan dawo da ƙafafuna. Shi kam ya Asadiku kwana yana roƙon Allah Allah ya bayyana ni ya tsare ni. Da asuba ne Isiyaka mai caji ya sallama da Baffa bayan sun dawo daga masallaci, inda ya nuna mishi hoton da ake yadawa a Facebook na cigiya, wai wuta ta kama a gidan sanata Muntari da ke Kaduna, inda ta ritsa da shi da karuwarsa wacce ba a san ko ina ba ce. Don haka ake so duk wanda ya santa ko ya san iyayenta, ya nemi wata namba da take ƙasa ko kuma ya garzaya asibitin da nake kwance. Yayin da faskikken hoto na ya cika dukkanin wayar. Wani jiri ya kwashi Baffa aka tafi da shi gida. Yayin da ya Asadiku ya shaƙi wayan Isiyaka yana faɗin, "Ƙarya kake wallahi, Zainaba ta ba za ta taɓa aikata wannan mummunan aikin ba, sharri aka mata. Wallahi mata ta kamala ce da tsatsiya, kuma wallahi ko da zan rasa rayuwata sai na tabbata an bi mata haƙƙinta akan wannan sharrin da aka yi mata.
Wani matashi da ke kusa da shi ya ce, "Wai Kamila, yarinyar da har gidan wani likita take zuwa ta wuni? Kwanaki ma zan gifta na iski ya watsu mata kayanta bayan sun gama iskancin su. Wallahi dai ta cuce ku." Wani dattijo ya janyo rigar yaron yana faɗin, "Daga ganta ka sanar wa alaramma?" Ya girgiza kai, "Wa, rabani, ai ko bari ta ganni ban yi ba." Dattijon ya ce, "Kai ma ka cuce shi, kuma sai Allah ya tambaye ka akan haka. Domin idan ƙanwarka ce ko ƴarka, na tabbata tun a nan zaka hukunta ta." Da kira aka kwaci Isiyaka inda aka maida yaya Sadiku cikin gida. Shi kan babba haɗe kan shi da bango yana sauke numfashi sama-sama, yayin da Umma ita ma take kuka haɗe da ƙaryata lamarin. Da Asabar kusan mutum uku ya kira yaya Sadiku ya sanar da shi, don haka ya ɗauko shatan mota suka taho asibitin da aka ce ina can shi da Umma. A can suka tabbatar da gaskiyan abin da ya faru, abin da bai taɓa tsammani ba. Haka aka sako ni a motar da safe aka dawo da ni Katsina, inda aka kai ni General Hospital aka kwantar da ni, yayin da ya Sadiku ya biya kuɗin magunguna da duk abin da za a mini. Ya juya ya tafi ba tare da ya ƙara kallona ba, sai hawayen da ke bin kumatunsa. Shi kan babba ko inda nake kwance bai tunanin zuwa ba, sannan sai da aka yi ruwa rana sannan yadda Umma ta zo jinya ta. Haka duk iya binciken da zai yi sai da yi, ya kuma tabbatar da yawon iskanci ya kai ni Kaduna. Domin haka Kaduna suka je unguwar da abin ya faru. Mai gadin gidan sanata da kanshi ya tabbatar mishi tare muka shiga, kuma dama ya saba kawo karuwan shi gidan. Ni kam kukan da dama mara amfani suka zame mini jiki, har sai da ne wata 2 kwance a asibiti sannan aka sallamo ni. Kuma duk tsawon lokacin ban saka ya Sadiku a idona ba, haka baffana. Sai dai duk abin da za mu yi amfani da shi daga gare shi yake, domin kwaban alaramma bai shiga cikin jinyata ba. Haka Umma ta ɗauke ni muka tafi gida, inda muka iske alaramma da yaya Sadiku zaune cikin zaure, yayin da idan kowannen su ya jawur kamar garwashin wuta, da alama jiran isowar mu suke. Bisa gwiwa ta na zube ina kuka kamar raina zai fita, yayin da na ji muryar alaramma yana tambaya ta, da gaskiya yawan iskanci ne kai ki Kaduna? Yaya Sadiku na kalla da ya rintsa idan shi gami na sauraron amsar da zan bayar. Wace irin ƙarya zan yi bayan duka duniya ta san me na aikata? A zindir fa aka fiddo ni, kuma a Facebook fa aka yi cigiyata. Wata uwar tsawa ya saka mini yana faɗin, ki faɗa mini Zainaba ta, uban me ya haɗa ki da wancan fasikin? Me ya kai ki gurin shi da igiyar aurenki? Cikin girma na ce shi ya kira ni babba, wallahi shi ya ce in je dan girman Allah ku yafe mini, wallahi al'azim ba zan ƙara aikata zina ba. Na tuba babba, na yi kuskure amma ku yi mini rai. Da sauri ya Sadiku ya miƙe ya shige gida yana fitar da wani irin kuka mai shiga zuciya. Na bi shi da gudu na riƙe ƙafar shi ina fidda kuka cike da tashin hankali nake faɗin, ka yafe mini ya Sadiku, dan girman Allah ka yafe mini, na tuba. Babba ne ya sa allon kusa da shi ya hambaro da na saki kafar, yayin da ya janyo na ƙasa na dawo tsakiyar zauren. Na kalle shi da ranannin idanuna yayin da na ga wasu irin hawaye suka biyo kuncin baffa na karo na farko a rayuwata. Ya kalle ni yana faɗin, kin cutar da ni Zainabu. Shin irin tarbiyyar da na miki kenan? Na girgiza kaina ina kuka yayin da nake dukan dukkanin jikina da hannuna ina faɗin, a'a baffa. Ba ita kai mini ba wallahi, ka tarbiyyar da ni bisa addini, kai mini duk abin da uba zai wa diyarsa. Wallahi kaddara ce da kuma rudin duniya. Ya fashe da kuka, sakayya ce kenan? Kin cuce ni Zainaba, kuma kin cuce Sadiku bawan Allah. Wallahi kin cutar da mijinki domin bai rige ki komai ba, kin ci amanarsa. Haka na dinga dukan kaina da bango ina gunjin kuka, na tuba babba, na tuba babba, dan Allah ku yafe mini. Haka ya dinga kallo na yana girgiza kai, a hankali ya ci gaba da faɗin, me mijinki ya rige ki? Na girgiza kai da sauri, babu komai babba. Ya ce to ya zan iya daga ido in kalli Asadiku? Kin cutar da ni, kin zalunce ni, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba. Banda na tuba babu abin da nake faɗa, yayin da ya bani zaɓi guda biyu. Ko dai kai na a yanke mini haddin zina a matsayina na mata aure, ma'ana a jefe ni har sai na mutu, ko kuma in fita in ban mishi gidansa, yayin da zan kasance cikin la'ana da tsinuwarsa har ƙarshen rayuwata. San ba zan iya zuwa a jefe ni ba, don haka na shiga girgiza mishi kai tare da roƙonsa da ya yafe mini. Ina faɗin ba na son na mutu babba, ka yi mini rai don Allah. Gunjin kuka nake ni da Umma yayin da nake neman yafiyarsa, amma ya miƙe ya shiga ya fito da Asadiku yana faɗin, Abubakar, ina roƙonka da ka yanke igiyar aurenka da Zainab yanzun nan, sannan ta fita da ban min gidana. Kuma koda da rana ɗaya ka kalle ta da rahama ka yi mata magana, ban yafe maka ilimin da ka ɗauka daga gare ni ba. Fasika mai yaudariya kamar Zainab ta cancanci zama da kamilin mutum kamar ka ba. Zaman dirshin yayi kasan siminti yana kuka, yayin da Alaramma ya jefo mishi allo da tawada, sannan ya ja ya tsaya idanun shi jawur kamar garwar shi. Wata tsawa ya daka mishi yana faɗin, zaka sake ta ko zaka biya ni ilimin da ka ɗauka daga gare ni? Jikinsa na kirma ya ɗauki tawadar na ya rubuta mini saki ɗaya, ya rubuta da ajami, sannan ya miƙe jini na ɗibarsa, ya kuma ɗakin Alaramma ya silale ƙasa. Haka Alaramma ya ɗauki allon ya ɗora bisa jikina, tare da bincika wuyan hijabi na ya tura na bakin ƙofar gidansa yana faɗin, je ki Zainabu, ki je ki samu duk abin da kuke buƙata a duniya, ga ki gata. Sai dai karki manta za ki kasance cikin tsinuwa da la'anta ta har abada. Kuma koda da rana ɗaya kika saka a ranki ni ne mahaifinki, ko kika tako kafar ki ƙofar gidan nan, wallahi al'azim ban yafe miki ba. Kuma zan dawo roƙa miki azaba da fitintunin duniya iri-iri, muddin bakin zo ne ki faɗa min kin shirya karɓa haddin zina ba. Ya watsa wa Umma da ke ƙoƙarin biyo ni wani irin wulakantaccen kallo yana faɗin, idan kafa ki ta taka ƙofar gidan nan a bakin aurenki. Daga haka ya koma bisa kujerar da ke cikin zauren ya zauna, yayin da ya ɗora kafa ɗaya bisa ɗaya na girgizawa. Sai dai da ka kalli yanayinsa zaka san baya cikin hankalinsa. Hawaye suka biyo saman fuskar babba lokacin da na kifa kaina bisa cinyata ina wani irin kuka mai ban tausayi. A hankali nake faɗin, Allah na tuba, na ce na tuba ba zan sake ba. Babba ka dubi girman Allah ka yafe mini. Ka bar ni in ci gaba da rayuwa da yaya As-Siddiqu na, ka rufa mini asiri. Wallahi ba zan ƙara aikata wannan mummunan kuskuren ba. Na maka alƙawarin zan gyara halayyata dan Allah babba na. Umma ta kalle shi cikin kuka ta ce, haba Abubakar.
Tunda har ta tuba bai kamata ka kore ta ba, ka dawo da ita don girman Allah. Ka san ba ta da inda za ta tsoma kafafunta. Shin baka tunanin ta koma rayuwar da ta fita da? Kar ka manta Mareni ya ce don girman Allah ka yafe mata. Ya girgiza kai yana hawaye, muryarsa ta ɗauki girma lokacin da yake faɗin. Bata tuba ba Halimatu, domin idan da ta tuba za ta zaɓi a jefe ta fiye da ta ci gaba da rayuwa. Da ta zaɓi hukuncin Allah fiye da son zuciya, kuma da ta zaɓi hukunta ta a duniya fiye da a lahira. Ki rabu da ita, a duk lokacin da duniya ta soma juya maka baya, hatta mutanen da ke rayuwa a cikinta ba za su fuskance ka ba. Kuma kin manta da ta ƙone al'aurarta, babu wani ɗan barki da zai sha'awar mu'amala da ita. Ina ƙaunar Zainabu fiye da komai na rayuwata, domin ita kaɗai na mallaka a matsayin jinina, amma zan so duniya ta koya mata hankali, ta yadda ita da kanta za ta tako hannun da shirin karɓar haddin zina. Zan so hakan ya zama izina ga mata masu halinta. Allah ya sani na tarbiyyantar da ita, sai dai kwaɗayi ya jefa ta ga halaka. Ni kam na sallama Zainabu, kuma ina da yaƙini wata rana za ta zo da kanta ta karɓi hukuncinta. Ba kuma zan tausaya mata ba, zan ɗauke ta in kai ta ga hukuma a tabbatar mata da hukuncinta, domin na baya su gani. Ta ce ka bari ta tuba Allah ramma, don Allah ba sai an jefe ta ba. Ya kalle ta yana faɗin, Allah ne ya ce idan kai laifi ka tuba zan yafe maka. Sannan ya kawo hukunce-hukuncen abubuwa da dama. Ya ce idan kai sata a yanke maka hannu. Ya ce idan budurwa ta yi zina a yi mata bulala, idan kuma mata aure ce a jefe ta, idan kai kisa a kashe ka. Shin me yasa ya kawo hukuncin idan baya so a yi amfani da shi? Shin idan ta tuba kina da tabbacin zai yafe mata? Ku ji tsoron Allah babu hukuncin da ya gindaya mana. Kar mu dinga amfani da son zuciya mu aikata laifi sannan mu iya da hukuncinsa. Daga haka ya miƙe koma tsakar gida ya janyo kujera ya zauna. Ya tallabe kuma tun shaɗe da kwalawa a Sadiku kira. Yayin da ya fito yana dafa da goshinsa, a hankali ya ce kana son Zainaba? Ya gida mishi kai yana kuka, ya ci gaba da faɗin. Yanzu ne zaka tabbatar da soyayyarta. Yanzu ne zaka taimake ni mu kai ta ga hanyar tsira. Ya kalle shi cikin rashin fahimta idanunsa tab da kwalla yana faɗin. Ban fahimta ba babba. Ya ce ka san hukuncin mata auren da ta aikata zina. Ina son wannan hukuncin ya tabbata ga Zainabu. Na roƙe ka daidai da rana ɗaya ka kalle ta da idan rahama sai ta shirya karɓar hukunci. Idan kuma ka tausaya mata ko ka mata magana ban yafe maka ba domin ka cutar da ni. Ya kalle shi a razane ya gida mishi kai yana faɗin. Ni ma ina ƙaunar ta har gobe. Kwana na biyu a nan ƙofar gidan babu mutumin da ya kalli ni bare har ne tunanin zai taimake ni. Ko da ya ba mu baffa na haƙuri. Gashi kafa unguwa babu wanda bai san abin da ya faru ba. Yayin da kullum ya Asadiku zai gifta ne ya je masallaci, amma ko inda nake baya kallo, kuma na tabbata baffa ne ya hane sa da ya kula ni. Haka nake yini da yunwa, sai in dare ya yi lallaba in sayi aure da sauran canjin mu na asibiti in ci. Sannan in koma cikin barandar masallacin ƙofar gidanmu in kwanta. Da asubahin fara kuma zan miƙe in fito bakin ƙofar gidanmu in yi sallah sannan in zauna. Amma ko kaɗan baffa bai tausaya mini ba, bari har ne tunanin zai dawo da ni cikin gida. Ganin babu alamun sassauci ga kuma uwar yunwa, yasa ni miƙe a sanye jiri na ɗiba ta. Na shiga gidan Alhaji na maƙwabtanmu, a nan ne na ji wai baffa ya sana a masallaci duk wanda ya taimake ni bai yafe mishi ba. Don haka na fito ina kuka na nufi gidansa Shafa'atu. Yadda ta tare ni na tabbatar da akwai matsala, ta kalli ni sama da ƙasa tana faɗin kamar Bluetooth. Na yi shiru ina kallon mamansu da ke zaune tana ƙulla zoɓo. Ta haɗe rai kamar bata san da zamana ba. Jikina ya ƙara sanyi na tallabe kuma tuna da hannayena ina kallon ta. Babu yabo ba fallasa ta ce zauna, daga ina haka? Na kalli inda ta nuna min bisa siminti, a da kuwa na zo gidansa har cikin falonsa take kai ni. Na raba duwawuna na zauna ina kallon mamansu, haɗe da rankwafawa na ce inna ina wuni? Ta amsa lafiya, tana hararar Shafa'atu. Ƙasa da murya Shafa'atu ta ce, Zainabu me kake yawan iskanci da aurenki? Wallahi kaf garin nan ya karaɗe da maganarki. Sai yawo ake da ke a social media. Ko jiya ɗiyar sanata Mutare ta saka hoton ki tsirara a Instagram, ta ce ke ce ke neman mahaifinta tare da tura mishi hoton banza. Na goge hawayen da suka zubo min ina faɗin, wallahi tsautsayi ne Shafa'atu kuma ƙarya take tana kare mahaifinta ne, amma shi ne ya neme ni. Ta kalli ni kallon wulaƙanci sannan ta ce, ko dai kwaɗayi ba? Da girgiza mata kai ina kallon ta, a hankali ta kuma ce min, kin ga ki tashi ki tafi dan Allah. Wallahi mama na ta ce idan ta kuma gani na da ke za ta tsine mini albarka. Na kalli mamansa na ga yadda take zabga mata harara. Na fashe da kuka ina faɗin babu inda zan je Shafa dan Allah ku rufa min asiri kafin baffa na ya huce. Kai tsaye ta ce to ki je gurin dangin mamanki mana ko babanku. Na ce wallahi babu ko ɗaya, kin san almajiranci suka haɗa har suka yi aure. Ta ce to gaskiya ni dai ki tashi kake jaza min bala'i. Maman ta ta daka mata tsawa tana faɗin dan ubanki Shafa'atu ba aiki na saka ki ba shine zaki tsaya surutu. Ta miƙe zumbur tana kallo na yayin da ta shige ɗaki ta bani zaune. Na fi ƙarfin awa ɗaya amma bata fito ba. Har sai da mamansa ta ce da ni tashi za a rufe gidan. Na miƙe a sanye ina kuka, a hankali na ce wallahi ban da inda zan je. Ta daka mini tsawa tana faɗin uban da ya haife ki ma ya gagara zama da ke sai mu ne za mu zauna da ke. Dalla fita tun kafin in saka a fiddan min da ke. Wallahi kin cuci kanki Zainab, kin ha'inci mahaifinki da mijinki. Da aurenki kike bin maza. Na fashe da kuka tare da juyawa na bin musu gidansu. Haka na ci gaba da tafiya babu ko takalmi a kafata. Na nufi shagon SS domin shi kaɗai nake zaton zai iya taimako na saboda yana ƙaunata. Wataƙila ko zai ji tausayi na ya bani ko na abin da zan ci gaba da ci ne. Kafin ya yi Sadiku ya huce in koma gare sa. Na samu shagon ciki fal da 'yan mata. Ne tsaye har sai da suka gama siyayyar su. Har za su fito ya ciro ₦50 ya ce a miƙo mini sadaka. Dan da alama bai gane ni ba, dan na yi baki na bala'i saboda tunda na kwanta jinya ban shafa mai ba. Da kuma wata muguwar rama da ni sam na canza halitta. Na girgiza kai lokacin da na shiga shagon a sanye ina faɗin, ba bara nake ba. Yace sata kike kenan? A hankali nace baka gane ni ba? Ya watsa min harara yana faɗin, na san ki kenan da har zan gane ki. Na saki murmushin takeici nace Zainabu ce. Yace wace Zainabu kuma? Nace Zibi.
Ya kalle ni sama da ƙasa ya tsaye da idonsa a bisa fuskata. A hankali ce, "Zibi dai da na sani tsohuwar budurwata?" Na gida mishi kai alamin i. Ya ƙara kallo na sama da ƙasa sannan ya ce, "Lafiya dai ko? Ba kin yi aure ba?" Na goge hawayen da suka zubo mini ina faɗin, "Eh amma." Ya dakatar da ni yana faɗin, "Au, na manta, ashe kwanaki kin je gidan sanata gobara ta ritsa da ke, sai mijinki ya sake ki hala." Na rintsa ido na gam ina hawaye, a hankali na ce, "Eh." Kalle ni sama da ƙasa ya ce, "To ni me zan miki yanzu?" Na ce, "Taimako nake nema." Ya ce, "Na me?" A hankali na ce, "Yunwa nake ji, don Allah ka taimaka mana da abin da zan ci." Yake ce da dariya yana faɗin, "Ki je ɗaki na ki jira ni, zan baki komai, amma ki ma sai kin bani." Na fashe da kuka ina tambayar sa, "Me zan baka SS?" Ya ce, "Me kike bani ada?" Kai tsaye nace, "Ban da abin da zan baka SS, ka taimaka mini saboda Allah." Na faɗa cikin wata irin murya. Ban gane ba, ya tambaya kai tsaye. Na ce, "Na ƙone a gabana, kuma ko ban ƙone ba na daina wannan harkar, ni dai ka taimaka mini." Ya daka mini tsawa, "Dalla fita mini daga shago, ban san iskanci. Ko kina tunanin zan ɗauki abuna in baki a banza?" Haka yi mini korar kare, na juya na tafi ina kuka. Ga yunwa, ga ciwon ciki, ga kuma amai da nake kwararawa. Na nufi wani gidan mai da nufin shan ruwa. A nan da yadda zango na haɗe da wata mabaraciya mai hannu ɗaya da na gani. Har na samu sadaka abin da zan ci. Na yi takaici haɗe da dana sani. Na yi iskanci a banza, ko biya na bai yi ba. Sannan kuɗin da nake da su a account ATM ɗina ya ƙone da wayata. Ban san ta yadda zan iya samu wani bari har in ciro su. Washe gari ne yake shawarar zuwa gurin MK ko zai taimaka mana da wani abu. Amma wulakancin da ya linka wanda SS ya min. Domin shi cewa yayi dama ya sani duk wanda ya aure ne ya aura wa kanshi bala'i. Domin shi san ba zai iya auren mai irin halina ba. Saboda ko da yaushe za ta iya fita ta yi zina da wani. Sannan ko sai sansa ba zai iya bani ba, wanda na ci ma Allah ya isa. Haka ya saka aka fiddo ni daga asibitin a wulakance. Yayin da na dawo gidan mai gurin wannan tsohon mai suna Baraka, muka zauna a tare. Da ta tambaye ni iyayena sai ce mata ne sun rasu. Dan haka ta tausaya mini. Da daddare ta ce mu tafi gidanta in zauna. Ita ma ba 'yar garin bace, yawon bara ne ya kawo ta Katsina har ta siyi muhalli. Haka muka ci gaba da zama tare da Baraka. Da safe mu je gidan mai bara mu samu abin da za mu ci. Da daddare kuma mu dawo gida. Har na fahimci ina da juna biyu, sai dai ba na Asadiku ba ne, na sanata mu tare ne. A lokacin na shiga tashin hankali, har na yanke shawarar in zubar da cikin, sai dai ya riga da yayi kwari domin ya kai wata 4. Don haka Baraka ta ce in bar shi, idan ba ka ba zan iya rasa rayuwata. Duk ranar Juma'a nake rufe fuskata in shiga unguwar dan daga Baffa. Da kuma na gansa nake dawowa domin abin da yake kai ni kenan. Sai dai bana taɓa yadda mu haɗa ido da Baffa, asali ma bai san ina zuwa ba. Shi kuma ya Asadiku ina sanar yana bibiya ta kamar yadda nake bibiyarsa, sai dai bai taɓa yi mini magana ba. Amma kullum yana ba Baraka sadakar 3,000 yayin da ko kallon inda nake baya yi. Haka ni ma da na gan shi nake barin gurin domin ina masifar kunyarsa da ƙaunarsa, kuma a lokacin yayi kuɗin gaske domin Allah ya ɗaukaka shi. Haka na samu aikatau a gidan wani Alhaji da ke kusa da mu, amma ko wata ban yi ba na gudu saboda masifar wahala da azabar da nake sha a gurin matarsa. Yayin da alhajin ya ɗora mini karan tsana, daga ya nemi ni na ki amincewa. Haka rayuwata ta ci gaba da tafiya har na haifi Safina a cikin gida da taimakon Baraka, yarinya abin tausayi kuma mai kama da ni. Ni ne mata huɗu ba na sanya mata suna, sannan na ci gaba da renon diyata. Yayin da Allah ya ɗora min azabar santa, kuma cikin ikon Allah na gyara halayena ba tare da wani ya ce in gyara ba, domin yanzu lokacin sallah bai taɓa wuce ni ba. Haka kullum cikin roƙon gafara Allah nake, kuma zaman mu da Baraka babu matsala. Sai dai bayan haihuwar Safinan ne da wata 6 Baraka ta rasu, don haka na ƙara shiga gararin rayuwa da tashin hankali. Yayin da abincin da zan ci ya gagare ni, gidan man da nake zuwa shi ma ya gagare ni, domin duk lokacin da naje sai na yi tozali da yaya Sadiku, abin da kuma na tsana kenan a rayuwata. Gashi duk abin da zan riƙe daga san ana saka mishi wuta, sai in neme shi in rasa ya ƙare. Sannan ko da rana ɗaya ba bai taɓa nema na ba, haka umma. Amma ina da tabbacin yana sane da halin da nake ciki. Wannan shine labari na. Ko da ya Sadiku ya baro gurin Alaramma kasa daurewa yayi, don haka ya dawo inda ya gani, yayin da ya ci gaba da bin titi har sai da riske ni zaune a gefen titi, ina goge wa Safina kashin da ta da ganyen kalgo. Bakin ya daidai ne ya fito da azama lokacin da nake ƙoƙarin barin gurin. Ya fusgo hannuna idan sa tab da hawaye yana faɗin, "Har yanzu ban gaji ba Zainabu. Shin kin gwammace ki ci gaba da irin wannan rayuwa fiye da ki je ki karɓo hukuncin ki? Shin ba ki buƙatar ki kwanta cikin salama?" Na fashe da kuka ina ƙoƙarin fusge hannuna. A hankali nake faɗin, "Na gaji ya Asadiku, wallahi na gaji." Cikin kuka ya ce, "Idan kin gaji ki biyo ni Zainaba." Na kalli cikin idansa yayin da ya share hawayen da ke gangarwa da gefen hannun riga. Muryarsa na rawa ya ce, "Ki karɓi haddin zina Zainaba ki huta. Ki yadda ko kake yadda sai kin mutu. Ina ƙaunar ki fiye da rayuwata, amma a haka na haƙura da ke har abada. Domin na tabbatar da Baffa ba zai taɓa risnawa ba muddin ba a jefe ki ba." Na fashe da kuka, "Kai ma ka yadda a jefe ni yaya Asadiku? To ya za a yi Zainaba ta? Ina ƙaunar ki, ina buƙatar ki samu makoma mai kyau ranar gobe. Ina so ki tashi a matsayin matata a gidan aljanna. Ki yadda Zainaba ta ki huta. Sannan hakan ya zama izina ga mata masu aikata haka." Cikin kuka na ce, "Ɗiya ta fa yaya Asadiku." Na yi miki alƙawarin zan riƙe miki ita Zainaba. Zan kula da ita fiye da yadda na rene ki. Zan ba ta tarbiyya, zan ba ta ilimi na addini da na boko. Zan tabbatar da bata yi maraicin ki ba. Na shiga girgiza kai ina kuka, a hankali na ce, "Na aminta ya Asadiku, na amince a jefe ni ko na samu salama. Wallahi na gaji." Wani irin azababban kuka ya kubuce mini. Na yi ƙasa bisa gwiwoyina yayin da na miƙa mishi ɗiyata. Shi ma kukan yake mai ban tausayi. To ya zami hukuncin da Allah ya tanada wa mai aikata hakan kenan. Shin zan ci gaba da rayuwa a wulakanci duk da na san ko ba daɗe ko ba jima zan mutu?
Shin har tsawon wani lokaci zan zauna cikin tsinuwa da la'antar mahaifina, haɗe da tsinuwar Allah? Shin zan rayu cikin azaba da raɗaɗin duniya sannan in maimaita shi a lahira? Ko zan yi da raɗaɗi mai wucewa na awa 5 sannan na zauna cikin salaman lahira? Haka muka ɗunguma muka tafi gidanmu, inda muka tarar da Baffa kwance a ɗakinsa. Kallo ɗaya ne masa na fahimci ashe ba ni kaɗai bace na lalace na rami, har da baffana. Na zubi bisa gwiwoyina ina faɗin, na gaji Baffa, na tuba, na aminta da hukuncin Allah. Yadda ya rungume na haɗe da fashewa da kuka ya sa na ƙara jin wani iri a zuciyata. A hankali yake faɗin, haba Zainabata, haba ɗiyata, me yasa kika aikata haka? Me babban ki ko mijinki ya rige ki da shi? Ruɗin duniya? Na yafe miki, Asaddiku ya yafe miki, fatan mu Allah ya yafe miki Zainabu. Haka muka ci gaba da kuka gwanin ban tausayi mu duka gidan, yayin da Safina ke hannun Asaddiku sai wangala baki take. Bayan kwana 3 da komawa ta, aka saka ranar da za a jefe ni kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Na duk matar da take da aure ta zina, hukuncin kisa ne gare ta. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Kwaɗayi. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da aminci kuma su tabbata ga mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa dubin godiya da jinjina ga marubuciyar littafin Firdausu Musa Freedom, wacce ta ba mu damar karanta wannan littafi nata mai suna Kwaɗayi a wannan gida. Allah ya saka da mafificin alkhairi ya raya iyali. Haka zalika, godiya ta ba za ta ƙare ba gare ku 'yan tsakar gida, domin da bazakku nake rawa. Dan ku ne gidan kuma ku ne tsakar gidan, dan duk gidan da babu kowa kango ne, jama'a su ne gida. Ina matuƙar godiya bisa ga yadda kuka ringa bibiyar labarin sau da ƙafa har zuwa yanzu da muka kawo ƙarshen sa, da kuma yadda kuka ringa min fatan alkhairi da addu'o'i na yabo da ƙarfafa gwiwa. Allah ya saka da alkhairi. Ba ni da abin da zan ce muku sai dai in ce Allah bar ƙauna. Kamar yadda kuke faranta min, ni ma ba zan ƙasa a gwiwa wajen faranta muku ba. Kuma haka zan ci gaba da sambaɗo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Duba da yadda kuma ba ku ƙaƙƙautawa wajen yi mana addu'a da fatan alkhairi. Tabbas addu'a ku tana tasiri domin tana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni naku Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.